الحيوانات كلها وأوسعها وأوسعها شيئا. وإفادتها أنها تخرج فيها الأرض وتخرج لها أربعة. وإفادتها أنها تحمل الأذى على ظهرها وتخرج لها الحرة أحسن أشياء ورفعها. والرجل كل ملك وتخرج له كل ملك. وإفادتها أنها تسلك ضريحها وضلالها وتضاهيها وتخرج وتخرج له طعامه وشرابه. هي أحقر شيء للأذى أحقر بالنفس، ولا كان من التراب خير منه وأبعد من الأذى وأقرب من الخير، لما كثرة وصفها بقولها ولا والماشي عليها يدعو على مناكبها وهو على شيء فيها. ولهذا وصفت مناكب الجبال ومناكب الإنسان وفي أعالي. وذلك تنبيه على أن المشي في كلها أيسر. وقال طائفة: فإن مناكب الجوانب والدوائر، ومنه مناكب الإنسان في جوارحه. والذي يظهر أن المراد بمناكب الأعالي، وهذا الفوق الذي يجري عليه الحيوان هو العالي إلى الأرض لمخلوقات الله، فإن سطح القوة أعلاها، والمشي إنما يقع في سطحها. وحسن التعبير عنه بالمناكب لما كثرة وصفها بأنها. ثم أمره أن يأخذ بتوحيد الله أودعه فيها، وذللها له ورفعها وفتح السبل التي يمشون فيها، وأولاها للضر. وذكر الشريعة نفسا بالانتفاع والتقلب فيه للذهاب والرجوع والأكل بما وضع فيه للسائل. ثم ذكر بقوله إليه على أن في هذا المسلك ليسوا مستغفرين ولا مؤمنين، بل تكلم على لسانه، فلا يحسن أن تتخذه فلا يحسن فلا يحسن أن تتخذه وطنا وتبرا، وإنما يتكلم للتطور في آداب الكرامة، وهو منزل الروح لا مستقر لا مستقر.
فلا يحسن. حبور حبور.
ومعبر ومر لا
نعم نعم نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ينقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a da ke nan cikin Jami'ar Bayero a cikin garin Kano, a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 29 ga watan Al-Muharram, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1445, wanda kuma yake daidai da 16 ga watan 8 shekarar miladiya 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna Alfawa'id, wallafar Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakar ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan darasinmu ne na 26 a cikin wannan littafi. Gabanin mu shiga karatu, muna mika ta'aziyar mu ga bisa rasuwar sojojinmu da aka kashe, da waɗanda aka kashe a cikin jihar Kaduna, da kuma waɗanda aka harbo jirginsu suka faɗo a cikin jihar Niger suka riga mu gidan gaskiya.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu baki ɗaya. Allah ya gafarta wa musu, Allah ya jikansu, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa shahadarsu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya haƙuri da dangana a cikin zukatan ‘yan uwansu da masoyansu. Abinda wato zai ƙara ɗaga mana, ya ƙara ɗaga mana hankali, kasancewar a cikinsu akwai ɗan uwa Malam Abba, alaramma ne, kuma shine matuƙin jirgin, mahaddacin Alƙur'ani, mai son ilimi, mai son karatu, mai addini matuƙa. Yana yawan bugawa malamai waya, yana musu tambayoyi akan sha'anin addini. Koyaushe yana tare da Alƙur'ani. Ko a ranar da abin ya faru, shi ya ja sallar asuba yadda ake gaya mu. Yana daga cikin waɗanda abin ya faru a kansu. Kuma wannan yake nuna maka irin matsalar da muke ciki a wannan ƙasa tamu. Matsalar tsaro a ƙasar nan har yanzu abin ƙara taɓarɓarewa yake. Idan ana gaya wa shugabanni na can ƙoli cewa abubuwa suna kyautatuwa, to su sani ba gaskiya ake gaya musu ba. Wanda duk suke rayuwa musamman a yankin arewa sun san irin tashe-tashen hankalin da ake gani kullum. Mutane suna kwana cikin tsoro, su tashi cikin tsoro. Jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu, musamman sojojinmu. In kuwa kula, waɗannan abubuwa duk da su suka ritsa da sojoji. Na san watakila a shi wannan helicopter da aka harbo, watakila a samu likitoci ko likita da sauran ma'aikatan lafiya. To amma dai waɗanda abin ya fi faruwa a kansu su ne jami'an tsaro, su ne sojojinmu. Sojojinmu musamman waɗanda suke fagen fama, babu shakka suna yin abin da ya dace su yi, duk da ƙarancin abin da yake zuwa hannunsu na tallafi, abin da yake zuwa hannunsu wanda zai ƙara musu ƙarfin gwiwa akan aikinsu. Mun san abin da masu hikima suke faɗa, ba tun yanzu ba, ba kuma a cikin wata al'umma banda wata al'umma ba, a duk wata al'umma masu hikima, masu hankali suna faɗar wannan maganar. At-Tartushi ya kawo ta a cikin littafinsa Sirajul Muluk, haka nan Ibnu Jama'a a cikin littafinsa Tahrirul Ahkam. Suna cewa al-mulku bina'u asasihi ko asasu bina'ihi al-jund, fa idza qawiya al-asas dama al-mulk, wa idza da'afa al-asas saqata al-bina'. ولا سلطان إلا بالجند، ولا جند إلا بمال، ولا مال إلا بالعمارة، ولا عمارة إلا بالعدل. Suna cewa soju, wato mulki baya tsayuwa sai an gina harsashinsa. Ginin harsashin mulki kuma shine sojoji, jami'an tsaro waɗanda za su ba ma wannan mulkin kariya. Su ne ginshiƙin gina kowane mulki. Gini idan ginshiƙinsa ya riga ya kafu, ya yi ƙarfi, to sai ka ga wannan gini ya daɗe. Amma idan harsashin gininsa ya yi rauni, to sai ya zube, sai ya rushe. Ke cewa mulki abin da yake harsashinsa su ne sojoji, su ne jami'an tsaro waɗanda suke ba ma wannan mulki kariya. Mulki ba zai tsayu ba sai da su, su kuma ba za su tsayu ba sai da kuɗi, sai da dukiya. Sai an tanadar musu abin da za a saya makamai, abin da za a sa su samu kyakkyawar rayuwa, a biya su albashinsu yadda ya kamata, a kyautata musu rayuwarsu, saboda suna sadaukar da rayuwarsu ne Don haka a kyautata musu. To wannan kyautatawar ba za ta yi ba sai da dukiya. Suka ce ita kuma dukiya ba za ta yi ba sai an tsaya an raya ƙasa, sai an raya tattalin arzikin ƙasa. Idan ya zanto ba a raya ƙasa bil imara ba, to zai zanto babu dukiyar kuma da za a tallafi ɓangaren tsaro. Idan babu abin da za a tallafi ɓangaren tsaro kuma shikenan an rasa ginshiƙin tsayuwar mulki, tsayuwar gwamnati. Ce shi kuma tattali na dukiya ba zai samu ba sai ta hanyar adalci, sai da adalci. Wala imarata illa bil adl. To in kuwa ala abin da muke kuka da shi kenan, rashin samun tsayuwa da adalci. Shugabanni su tsaya da adalci, domin tsayawa da adalci shi zai sa su tsaya su gina ƙasarsu, su tanadar wa ƙasarsu abin da rayuwa take buƙata. Wannan zai taimaka a samu kyakkyawar gwamnati da za ta kula da ɓangaren tsaro, wanda kuma shi ɓangaren tsaro shi zai ba ma wannan gwamnati damar tsayuwa. Saboda haka komai da adalci ne yake tsayawa, wanda wannan shi muka rasa, shi ake ta kukan babu shi, matuƙar kuma ba a same shi ba, to haka lalacewa za ta yi ta naso a cikin komai, za ta shiga kowane ɓangare. Saboda haka dole ne a tashi tsaye wajen ganin cewa an yi fafutukar samar da shugabanni na ƙwarai, tun daga mataki na ƙasa har na ƙoli, masu tsoron Allah, masu tunanin tsayawa gaban Allah subhanahu wata'ala, masu tsoron hisabi. Domin idan babu tsoron Allah a zuciya, to babu yadda za a yi mutum ya yi wa san zuciyarsa linzami. In dai babu tsoron Allah, to zai yi wa zuciyarsa abin da take so ne. Sai da tsoron Allah ake yi wa san zuciya linzami. Amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Saboda haka sai an samu tsoron Allah, to nan ne za a iya yi wa zuciya linzami daga abin da take so. To daga nan ne kuma adalci zai tsaya. Idan adalci ya tsaya, to komai ma zai tsaya, gwamnati za ta tsaya. Maganar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake faɗa, kuma shi ma yana nakalto ta daga malamai cewa ana faɗa cewa Allah subhanahu wata'ala yakan tsayar da gwamnatin da take riƙe da adalci ko da kafira ce, amma baya tsayar da gwamnatin da take zalunci ko da musulmi ne, ko da musulmi ne, Allah ba zai tsayar musu da mulkinsu ba. Saboda haka mu ci gaba da addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda muke da su. Allah subhanahu wata'ala ya kinsa musu tsoron Allah a zuciyarsu. Allah ya sa musu tsoron tsayuwa gaban sa ranar gobe kiyama. Mala yake cewa wa min barakatiha أن الحيوانات كلها وأرزاقها وأقواتها تخرج منها. Wato yana ambatan albarkar da take cikin ƙasa, domin yana mana sharhin faɗar Allah subhanahu wata'ala, huwa allazi ja'ala lakumul arda zalulan. Shine Allah wanda ya sanya muku ƙasa horarra, ya hore muku ita. Famshu fi manakibiha, ku yi tafiya a cikin sasanninta. Wa kulu min rizqihi, kuma ku ci daga arzikinsa. Wa ilaihi nushur, makoma zuwa gare shi take. To wannan ƙasa da Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa mana ni'ima ce daga cikin manyan ni'imominsa da yayi wa ɗan adam, yayi wa dukkan wata halitta da take tafiya a bayan ƙasa. To shine ana Ibn al-Qayyim yake lissafa mana irin albarkacin da suke cikin ƙasa. Allah ya ce wa baraka fiha, Allah ya sanya albarka a cikin ƙasa. To irin albarkatunta, annal hayawanat, dukkanin dabbobi, kullaha, dukkanin dabbobi, wa arzaqaha, da abin da dabbobin suke ci su rayu, Wa aqwataha, da abincinsu, takhruju minha, suna fitowa ne daga wannan ƙasar. Duk abin da wani abu mai rai yake ci, asasinsa, asalinsa yana fitowa ne daga ƙasa, ita ce take fito da wannan. Shine wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Allah ya albarka a cikin ƙasa kuma ya sanya abincinta daidai gwargwadon, daidai gwargwado. Ubangiji ya sanya abincinta daidai gwargwadon buƙatar waɗanda suke rayuwa a kanta. Don haka wannan albarka ce da take cikin ƙasa. Ya ce wa min barakatiha annaka tudi'u fiha alhabba fatukhrijuhu laka ad'afa ad'afi ma kan. Yana daga cikin albarkar ƙasa, zaka binne ƙwayar abinci a cikinta, ta tashi sai ta fito maka da shi ninkin ba ninkin. Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwatanta waɗanda suke ciyar da dukiyarsu. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. لا ce misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don Allah kamar misali ƙwaya ce da ta fitar da zangarniya bakwai. Wato ƙwaya ɗaya ce aka shuka a cikin ƙasa, ta gero ko ta dawa ko ta masara, da ta tashi fitowa sai ta fitar da zangarniya bakwai. Kowace zangarniya kuma tana ɗauke da ƙwaya 700, a ƙwaya 100, kaga 700 kenan gaba ɗaya. To shine abin da nan Ibn Qayyim yake faɗa cewa zaka sanya ƙwaya ɗaya a cikin ƙasa, amma wannan ƙwayar sai ta fitar maka da ninkin ba ninkinta. Ka sa ɗaya, ɗayan nan ta fitar da zangarniya sab'a sanabil, ta fitar maka da zangarniya bakwai, kowace zangarniya kuma tana da ƙwaya 100 a jikinta. Kaga ƙwaya ɗaya ta fitar da ƙwaya 700. To a nan hakan ma Ubangiji subhanahu wataala yana iya sanyawa ta fitar da fiye da haka. Wannan misali ne. Shi yasa ce wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ninninkawa ga wanda ya ga dama. Don haka Ubangiji yana iya sanya wannan ƙwayar ta fitar da ƙwaya 200 ma, ta fitar da zangarniya ko bakwai, kowace zangarniya sama da ƙwaya 200. Kowace zangarniya ta fitar da sama da ƙwaya 200 ko ma sama da haka. Shine ma'anar wallahu yudha'ifu liman yasha, kamar yadda wanda zai ɗauki abu ya ba da dan Allah, Ubangiji subhanahu wataala zai ninninka masa ladansa har zuwa 700, har zuwa ninkin ba ninkin, ninkin ba iyaka. To wannan duk yana daga cikin albarkar ƙasa. Lokacin da mutum yake huɗa ya yi shuka, wannan shukar ta fito ta yi tsiro, ba ya da sanin sirrin da yake cikin wannan aikin nashi. Ya ne san ga abin da zai yi kawai, Ubangiji subhanahu wataala ya shiryar da shi ga wannan, ya nuna masa ga yadda zai yi ya yi shuka a cikin ƙasa. Amma da zarar ya shuka, to aikinsa ya ƙare. Ta yaya wannan ƙwayar za ta fitar da tsiranta, ta yaya za ta girma, ta yaya za ta fitar da 'ya'yanta, ta yaya za su yi albarka, wannan sai dai zira wa ikon Allah ido kawai. Amma ba shi da wani dakhal, ba shi da wani abu da zai iya yi akan wannan aikin Allah ne, kuma bai san sirrin ya Allah yake aikin sa ba nan. To duk wannan yana daga cikin albarkar da Allah ya sanya a cikin ƙasa. Su ce wa baraka fiha, ya sanya albarka a cikinta. Shine Ibn Qayyim yake cewa to wannan yana daga cikin albarkarta. Wa min barakatiha annaha tahmilu al-adha ala dhahriha wa tukhriju laka min batniha ahsana al-ashya'i wa anfa'aha. Yana daga cikin albarkar ƙasa, tana ɗaukan dukkan wata ƙazanta. Za a jefa kowace irin ƙazanta a bayan ƙasa. Duk wata shara in aka kwashe ta, za a zubar da ita ne a ban ƙasa, ba sama ake yi da ita ba, a ban ƙasa ake zubar da ita.
Wasu gurare za ka ga ɗan adam yana kashi a kai, yana fitsari a kai, kan ƙasa ake yin wannan. Amma in ta tashi fito maka da abin da yake cikinta, sai ta fito maka da mafi amfanin abin da yake ciki, sai ta fito maka da tsirrai masu ban sha'awa. Wa tara al-arda hamidatan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Wa min ayatihi annaka tara al-arda khashi'atan fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Yana daga cikin ayar Allah subhanahu wata'ala, zaka ga ƙasa a ƙeƙashe ta bushe, fa idza anzalna 'alayha al-ma'a ihtazzat wa rabat. Yayin da muka saukar mata da ruwan sama, ihtazzat, sai ta gagije, wa rabat, ta kumburo. A wani wa Allah ce wa anbatat min kulli zawjin bahij wa innal ladhi ahyaha la muhyi al-mauta innahu ala kulli shay'in qadir. Ta fitar maka da kowane irin nau'in tsiro mai ban sha'awa. A wani wurin Allah ce innal ladhi ahyaha la muhyi al-mauta, wannan da ya raya ƙasar nan zai iya raya matattu. Innahu ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai. Saboda haka gashi dai duk wata ƙazanta za a iya zubar da ita a bayan ƙasa, duk wata shara za a iya zubar da ita a bayan ƙasa, amma yayin da za ta fito maka da abin da yake cikinta kuma sai ta fito maka da abu mai ban sha'awa, shine tsirran da suke fitowa daga cikinta. To wannan yana daga cikin albarkar ƙasa. Fatuwari minhu kulla qabihin wa takhruju lahu kulla malih. Za ta ɓoye maka dukkan wani abu mummuni, sannan ta fito maka da dukkan wani abu mai ban sha'awa. Za a yi haka abinda duk wani abin da ba a san ganinsa, da baya kyau a ido, a yi haka a binne shi a cikin ƙasa, amma yayin da aka tashi aka yi shuka za ta fito maka da abin da ke cikinta, sai ka gan shi abin sha'awa. Ba za ka ga wannan mummunan da ake zubawa a cikinta ba shi ne kuma zai fito ba. Za ka ga abin da zai fito kuma mai ban sha'awa ne. Wa min barakatiha, yana daga cikin albarkar ƙasa, annaha tasturu qaba'iha al-'abdi wa fadalati badanihi wa tuwariha. Tana ɓoye dukkan wasu munanan abubuwan da yake fita daga cikin bawa, ta ɓoye, ta rufe dukkan wani abu da zai fito daga jikinsa na bahaya ko na bawali ko gudawa ko menene da zai fita daga cikinsa. Za a yi rami a rufe shi, tun daga ramin da ake haƙawa na banɗakuna ko kuma sokawai da ake haƙawa, wanda dukkan wannan ƙazantar tana tafiya ciki. Don haka za ka shiga gida mai kyau, daga mazaunan gidan ƙyalƙyal da su suna baka sha'awa, amma abin da yake fita daga jikinsu ai ba mai kyau ba ne, ba mai daɗin ji ba ne, ba mai daɗin gani ba ne, amma ba gan shi ba. Ƙasar da suke rayuwa a kanta duk ta ɓoye musu wannan. Da a ce abin da ɗan adam yake fitarwa yana zama a ƙasa a baje kamar yadda dabbobi suke yi, da ya kake zaton rayuwar za ta kasance? Yanzu za ka iya shiga garken dabbobi, ka shiga ka fita lafiya lau, ba za ka ji damuwa ba don ka shiga garken shanu ko na awakai, tumakai ko na raƙuma, ba za ka damu ba. Duk da cewa ga abin da suke fitarwa nan gashi nan a ƙasa a zube, har ma iba kake yi kana amfani da shi, ka kai gonarka ko ka sayar, har so kake ya taru. Amma yau da a ce yadda dabbobi suke zubar da ba hayarsa a fili a ƙasa, haka ɗan adam shi ma yake yi, ya kake zato? Akwai wanda gidansa zai shigo? Ba wanda gidansa zai shigo.
Hikimar Ubangiji sai ya zanto takan nakan tunda ya fi komai ɗoyi, ya fi komai muni, ya fi komai, sai take ɓoye kayan, sai ake ɓoye maka ita a ƙarƙashi. Sai ka shiga fes fes, ko da sokawan su tsakar gida take, ba ka ji ba, ba ka gani ba. Wannan yana cikin albarkar ƙasa. Su dabbobin da ake cin naman su, dabbar da ake cin naman su, abin da yake fita daga jikinsu na bawali da kashi, wannan duk tsarkake ne, duk mai tsarki ne, ba najasa ba ne. Shi yasa ya halatta a sayar da takin dabbobi. Ana iya sayar da takin shanu, takin tumakai, awakai, duk za a iya sayar da takin su. Amma bai halatta a sayar da ba haya ta ɗan adam ba, saboda najasa ce ita, najasa ce. Gashi dai shine ashraful khala'iq, shine cikin halittun Allah ya darasta shi, amma kuma abin da yake fitarwa a jikinsa sai ya zanto shine mafi kazanta kuma. To amma sai Ubangiji subhanahu wataala ya sa ƙasa ta karɓi wannan ta ɓoye, amma yayin da aka yi shuka kuma sai ta fitar da abin da ya fi komai kyau. Wa tadhummuhu wa tu'wih, sannan ta runguma mutum, ta yi masa masauki. Bayan ta ɓoye masa ƙazanta, sai kuma ya san so ita ce gurin zamansa, ita ce masaukinsa, ita ce wajen kwanansa, ita ce wajen ɓuyansa. Wannan duk yana daga cikin albarkar ƙasa. Wa tukhriju lahu ta'amahu wa sharabahu, ta fitar masa da abin da zai ci, ta fitar masa da abin da zai sha. Fahiya ahmalu shay'in li adha, fahiya ahmalu shay'in lil adha wa a'waduhu bin naf. Tafi komai jurewa ƙazanta, tafi kuma komai dawo da abu mai amfani. Ba abin da ya kai ta jurewa ƙazanta. Duk ƙazantar mutane ƙarƙashin ta yake, cikin ta yake tafiya, amma gashi nan ba a gani, ta shanye, ta haɗe, ta ɓoye. Sannan kuma in ta tashi, ita za ta fito wa ɗan adam dukkan wani abin da zai na abinci, nau'i iri-iri na abinci da kayan marmari. Ta nan zai haƙo ruwan da zai sha ma, ta nan zai samu ruwan shansa. To babu wani abin da yake iya jurewa ƙazanta sannan ya fitar maka da abu mai amfani kamar ƙasa. Fala kana min at-turabi khairun minhu wa ab'adu min al-adha wa aqrabu ila al-khair. Babu wani abu wanda asalinsa ƙasa ne kamar ɗan adam, kuma ya fi nisa da jurewa ƙazanta wanda zai fi ƙasa alkhairi, babu shi. Shi yasa wasu daga cikin malamai da suka yi taujihin hadisin da yake magana akan wanda ya sayi da filinsa ko gonarsa, to ya sanya kuɗin a cikin wani abu irin wannan. In ya sanya sa a cikin wani abu ba wannan ba, zai albarka ba. Wasu malamai suka ce hadisin, duk da cewa akwai magana akan hadisin bisa ga ingancinsa, to amma waɗanda ma suka inganta shi suke cewa abin da yake nufi, babu wani abin da za ka samu ka saya wanda ya kai albarkar ƙasar. In dai ka rabu da ƙasar, to duk abin da za ka saya albarkarsa ba ta kai ta ƙasar ba. To ka gaya min, cikin duk abin da za ka saya, wanne ne zai baka wannan amfanin da aka ambata? Babu shi. Mota za ka saya, ba za ta baka wannan abubuwan da kake buƙata ba. In ba ƙasar ma, me za ka yi da motar? Ba sai da ƙasar ba, kanta za ka tafiya da motar. Za ka tafi da ita akan ruwa ne ko za ta tashi ne kamar jirgi? In ma jirgi ka saya ka ce a sama, to zai sauka ko ba zai sauka? Ka ce a sama dole ne ka hau. In ka hau aka ce to ba sauka, ai kai ma ka shiga uku. In ka san ba sauka, ba za ka hau ba. In jirgin ruwa za ka ce to ai zan iya tafiya a ci ba jirgin ruwan, dole sai ka fito, za ka yi zama rayuwa a ruwa. Haka ba wani abu da za ka amfana da shi kamar ƙasar. To shi yasa waɗanda ma suka hassana hadisin suka ce wannan shine ma'anarsa. Ba ma'anarsa ana nufin haramtawa ba ko hanawa cewa ka sai da filinka ka yi kasuwanci, ba na ake nufi ba. Ba a ce an hana ba, amma ka sani dukkan wani abu da za ka juya kuɗin a kansa ba zai kai albarkar ƙasa ba. To wannan kaɗan daga cikin abin da za a iya faɗa dangane da albarkatun da suke cikin ƙasa.
Shi yasa Ubangiji ya dunkule cewa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha. Allah ya sanya albarka a cikin ƙasa. To shine malam ya ce wal maqsudu annahu subhanahu ja'ala lana al-ardha kal jamal adh-dhalul. Maqsudi a nan dai shine Ubangiji subhanahu wataala ya sanya mana wannan ƙasar da muke tafiya akan ta kamar horarren raƙumi ne. Allazi kaifa ma yuqadu yanqat, duk inda aka ja su zai jawo. Raƙumi yana daga cikin dabbobi masu ban mamaki, duk da cewa saboda yawan ganinsu da ɗan adam yake yi, mamakin sai ya kau. Saboda kullum kana ganin shi, ka zaga za ga raƙumi, saboda ka sai ka daina ganin mamakin da yake tare da shi. Gashi dabba ce wacce take da jiki mai girma, gangar jikin tana yana da girma, amma kuma dandanan take miƙa wuya, dandanan take jayuwa. Za a ɗora mata kaya masu nauyi, a ɗora wa raƙumi kaya masu nauyi yana durƙushe, amma sai ya miƙe da su, ko suna kan shi sai ya sunkuya da su da gwiwowinsa. Wannan wani abu ne wanda ba ga kowane irin halitta ake samunsa ba. Duk nauyin kaya sai ka ga ya tashi da su kuma ya sunkuya da su a hankali. Raƙumi ne ɓera, irin ɓerayen nan gabza-gabzan nan, sai ya kama akalin raƙumi ya ja ta, kuma raƙumi ta binsa. Ɓera, irin ɓeran dinka ɗin nan, duk inda ya yi shi da shi nan zai tafi. Ka duba girmansa, ka duba girman ɓera, amma kuma gashi yana ta jansa. Raƙumi shi ne za a yi ɗaki a kansa, darbuka da ake yi wa mata. Darbuka ɗaki ne da ake ɗorawa a bayan raƙumi. A cikin ɗakin nan akwai shimfiɗa, akwai fulo, akwai abincin mutum da abin shansa da kayan sawarsa da ‘'yan kwanukansa duka, kuma samansa a rufe kamar yadda ka san ɗaki. Haka ake yi a ɗora a kan raƙumi. A da can suna amfani da shi tun za suke fita da mata. Za a ɗora shi a bayan raƙumi, wani lokaci sai a sa ma mutum biyu a ciki. In aka leƙa shi kamar ka leƙa ɗaki haka za a gan shi, da shimfiɗa, da fulalluka, da kwanukan cin abinci, da suturar sawa da za a yi tafiya, duk yana bayansa. Saboda haka gashi kamar yana ɗauke da ɗaki na ɗan adam mai rufi yana tafiya da shi. Shi yasa Allah ce afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, ashe ba za su duba su ga yadda aka halicci raƙumi ba? Wato duba kawai yadda aka halicci raƙumi ya isa ya sa mutum ya gane girman ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya wa raƙumi dogon dogon wuya, saboda wannan wuyan shi yake taimaka masa wajen tashi da abin da yake kansa na nauyi. Inda an masa gajeren wuya zai sha wahala, amma wannan dogon wuyan in ya ɗaga shi, shi yake taimakawa wajen ɗaga bayansa kuma. Sannan shi yake taimaka masa wajen ya ci abinci duk tsawon bishiya, duk abin da zai iya ɗaga kansa ya ciyo abincin da yake jikinta. Shi yasa aka ce wani daga cikin alhukama waɗanda Allah ya ba su hikima bai taɓa samun ganin raƙumi ba, amma da aka ba shi labarin yadda raƙumi yake yawace yawace, ya ce to wannan halitta dole ta zanto tana da wasu sifofi. Sai ya riƙa ba da sifofin raƙumi, ce dole ya zanto wannan halitta ya zanto tana da a dogayen wuya, tana da wato wuya dogo, saboda wannan shi zai taimaka mata wajen tafiye-tafiyenta, tashi da abin zama da tashi.
Sannan kuma in ya zanto ita ce safinatul bar, raƙumi ta zama, raƙumi shi suka zama safa'ilul bar. To dukkan abin da za a yi tafiya da shi mai tsawo yana buƙatar ya zanto yana da juriya, tunda halitta ce wannan, ba wani abu ne da ɗan adam ya ƙera da zai masa gurin zuba mai, a'a, halitta ce. Na haka Allah subhanahu wata'ala sai ya yi shi da haƙuri da juriya ta yunwa, ta ƙishi, juriyar ƙishi. Babu dabbar da ta kai raƙumi juriya wajen ƙishi, sai ya kwana 10 bai sha komai ba. Yana da inda yake aje ruwansa da yake buƙata a jikinsa. Sai yasa in tafiya ta yi tafiya aka rasa ruwa, ake yanka raƙuma a fito da wannan jakar da ke ɗauke da ruwa mutane su sha. To sai Allah subhanahu wataala ya bashi inda zai ajiye ruwa da kwana 10 yana amfani da shi bai ƙare ba. Sannan kuma Allah ya yi shi yana iya cin kowane irin tsiro ne dabbobi za su ci, da wanda ma dabbobi ba su ci ba. Saboda haka za ka ga raƙumi yana cin ganyayyaki, yana cin ciyawa, yana cin itatuwa, yana cin haƙƙaya, duk za ka yana ci. Saboda za a yi tafiya da shi cikin sahara mai tsawo, ba lalle ne duk inda za a je a samu irin abinci, inda a ce yana da wani abinci sai shi zai ci. To ta ina za ka iya masa raƙumi guzurin abincin da zai riƙa ci, a ce dusa yake ci? Ina za ka zuba dusar ka tafi da ita? Kai ma kana buƙatar taka dusar. Saboda haka sai ya zanto ko mai ma zai iya ci ya rayu, da dukkan wani abu da dabba za ta ci, da ma wanda dabba ba za ta iya ci ba, shi zai iya ci. To duk wannan duk daga cikin hikimomin da Allah subhanahu wataala ya sanya tattare da raƙumi. Shi yasa Sa'id ibn Jubair yake cewa wata rana na haɗu da Shuraih al-Qadi, sai nake tambaye shi ina zai je, sai ce ai zai je kasuwar raƙuma ne. Ce me za ka yi a kasuwar raƙuma? Ce ina so in je ga raƙumi, ina ce in je in ga raƙuma kaifa khuliqat, ya aka halicce su. Allah subhanahu wata'ala ya haɗa raƙuma da jiragen ruwa, wa alaiha wa alal fulki tuhmalun, akan raƙuma da kuma alfulk, wato jiragen ruwa ake ɗaukan ku. Wannan safinatul bahr, wannan kuma safinatul bar, wannan jirgin ruwa, wannan kuma jirgin tudu wanda zai tafiya da kai cikin sahara. To Ubangiji subhanahu wataala ya kwatanta ƙasa wajen hore ta da kuma albarkatun da suke ciki da aljamalul zalul, ko kamar yadda wasu malaman suka ce, wasu sun ce alfaras, wasu ce aljamal, kamar yadda Ibn Qayyim alayhi faɗa. Aljamal az-zalul, raƙumin da aka hore shi, gashi da girma, amma kuma ana iya sarrafa shi, ƙaramin yaro zai iya sarrafa shi yadda yake so. Allah subhanahu wataala bai sanya shi mai taurin kai ba. Mala ya ce wa hasuna at-ta'biru bi manakibiha an turuqiha wa fijajiha lima taqaddama min wasfiha bi kauniha zalulan. Allah ya ce magana akan hanyoyinta da sasannin ita ƙasa, a kirawo wannan da manakibiha, kafaɗinta, ya ce abin yayi kyau ƙwarai. Yayi kyau ƙwarai da Allah subhanahu wataala ya kirawo hanyoyin da suke cikin ƙasa da ainihin sasanninta da ake yawo a ciki tsakanin duwatsu. Allah ya kirawo su da manakib. Manakib su ne kafaɗu. Ce famshu fi manakibiha, fi manakibiha bi ma'ana ala manakibiha, fi bi ma'ana ala, fi a nan tana nufin ala. Ku yi tafiya akan kafaɗinta. Yace Ibn Qayyim ya ce wannan kiran hanyoyi da kafaɗu abu ne mai kyau ƙwarai. Yace saboda abin da ya gabata na sifanta ƙasa da cewa zalulan, Allah da farko cewa allazi ja'ala lakum al-ardha zalulan Ya hore muku ita. Saboda me ya ce ya hore muku ita? Me ya kawo maganar horewa? Saboda akan kafaɗinta kuke tafiya. Da abin da za ka yi tafiya akan saman sa, in ba an hore maka shi ba, to tafiyar ba za ta yi ba, zai tutsu da kai, zai watsar da kai. To da Allah ya ce ya hore, me yasa ya ce ya hore muku su? Saboda akan kafaɗin ƙasa kuke tafiya, su ne hanyoyinta. Falmashi alaiha yata'u ala manakibiha, mai tafiya akan ƙasa, akan doron ƙasa, yana tafiya ne akan kafaɗin ƙasa. Wa hiya a'la shay'in fiha, shine mafi ƙololuwar wuri a bayan ƙasa. Wa lihadha fussirat al-manakib bil jibal, shi yasa aka fassara manakib, ma wasu malamai suka fassara manakib kafaɗu da cewa duwar wasu ake nufi. Kamar wannan an rawaito shi daga Abdullahi dan Abbas, ya ce famshu fi manakibiha ay jibaliha, ana nufin hanyoyin da suke tsakankanin duwatsu. A wata ruwaya ya ce bi atrafiha ko fi atrafiha, a ainihin gefanta. Kamanakibil insan, kamar kafaɗin ɗan adam, wa hiya a'alihi, su ne kuma abin da suke saman gangar jikinsa. Qalu wa dhalika tanbihun ala anna al-mashya fi suhuliha aysaru. Wannan tambihi ne shi dalalatul iman. Idan ya zanto kana iya tafiya akan ƙololuwarta, zaka iya tafiya akan duwatsu, zaka iya tafiya akan hanyoyin da suke tsakankanin duwatsu lafiya lau, wanda su ne kafaɗin ƙasa. To kaga ashe idan kwari ne guri, jigawa ne guri, tafiyar za ta fi maka sauƙi. Wanda duk zai iya tafiya a sama, to zai iya tafiya a ƙasa ma. Tafiyar ma a ƙasa sai ta fi sauƙi. Wa qala ta'ifa bal al manakib al jawanib wan nawahi. Wasu daga cikin masana tafsiri suka ce al manakib ana nufin geffa, ana nufin nahiyoyin ƙasar. Wa minhu manakibul insan li jawanibihi. Dan adam akan kirawo geffansa da manakib ɗinsa, gefe da gefe a larabci akan kira su manakib. Wannan a fassara an same ta daga Mujahid da Al-Hasan al-Basri. Sun fassara al-Mujahid da Al-Hasan al-Basri sun fassara manakib da turuq. A wata ruwaya ta Mujahid sun fassara ta da atrafuha wa jawanibuha, wato gefen ƙasa da gefenta. Qatada ya fassara ta da jibal, duwar watsu. To shine malam ya ce wallazi yazharu anna al-murad bil manakib al-a'ali. Ibn al-Qayyim ya ce amma abin da yake zahiri daga wannan ayar, abin da ake nufi da al-manakib shine saman ƙasa, doran ƙasa. Wa hadha al-wajhu alladhi yamshi alayhi al-hayawan huwa al-'ali min al-ardi duna al-wajh al-muqabil lahu. Inda ɗan adam ɗin nan yake tafiya shine ƙololuwar ƙasa, ba can ƙasanta ba. Saboda haka a nan muna saman ƙasa ne, tunda ƙasar nan a dunkule take kamar ƙwallo, kamar ƙwallo haka take a ture, a mulmule. To inda ɗan adam yake tafiya shine tsololuwar, wato ƙwallon ƙasar, a nan ɗan adam yake kara kai nasa. Saboda haka in ba dan horewar Allah ba, ta yaya za a yi tafiya akan abin da yake kamar ƙwallo kuma ka yi tafiya a samansa kuma lami lafiya ba tare da yana tangal-tangal da kai ya ɓarar da kai ba? To wannan shine horewar da Allah yake nufi da zalulan. Yace fa inna sathal kurati a'laha, ƙololuwar ƙwallon abin nan, ƙwallon duniyan shine samanta. Wal mashu innama yaqa'u fi sathiha, kuma ana tafiya ne a saman. Wa hasuna ta'biru anhu bil manakibi, aka kira wannan saman da muke tafiya akan sa da kafadu, aka ce masa kafadin ƙasa, lima taqaddama min wasfiha bi annaha zalul, saboda a baya an ce da ita zalulan, wato horarriya. Ta yaya zaka fahimci horarriya ce? Idan ka fahimci cewa akan kafaɗinta kake yawo, kake dabdala, kake tsalle-tsalle, kake guje-guje. ثم أمرهم أن يأكلوا من رزقه الذي أودعه فيها.
To bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da a yi tafiya a cikin sasannin ƙasa, sai kuma ya yi umarni da a ci daga arzikin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya a cikin ƙasa, arziki da albarkatu da Allah ya zuba a cikin ƙasa, wanda bayanin su ko bayanin wani ɓangare nasu ya gabata cikin maganganun Ibn Qayyim, ya ambaci irin albarkatun da suke cikin ƙasa. Allah ya yi umarni da a ci, fa kulu min rizqihi wa kulu min rizqihi, ku ci daga arzikinsa. Wannan umarni ne na ibaha, an halatta muku ku ci daga arzikin da Allah subhanahu wataala ya zuba a cikin ƙasa. Fadhallalaha lahum, Allah ya hore musu ƙasa, wa watta'aha, ya sanya ta zanto shimfiɗaɗɗiya gare su, wa fataqa fiha subula wa turuqa allati yamshuna fiha, ya buɗe musu hanyoyi manya da ƙanana waɗanda suke tafiya a cikinsu. Wa auda'aha rizqahum, ya ajiye arzikinsu, abincinsu a cikin ƙasa. Fa zakara tahyi'atal maskani lil intifa'i wat taqallub fihi bizzihabi wal maji'i wal akli mimma udi'a fihi lis-sakini. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci yadda ya shirya wa ɗan adam masaukinsa, mazauninsa, da yadda zai amfana da shi, ya yi kai komo a cikin wannan mazaunin nasa, ita ce bayan ƙasa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wannan, ya sanya abincin ɗan adam a ciki don ya zauna a wannan guri ya ci daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya sanya masa a cikinsa. Thumma nabbaha bi qawlihi wa ilayhi an-nushur. Bayan Allah subhanahu wata'ala duk yayi bayanin wannan, ko ya ambaci waɗannan horewar ƙasa da abin da yake cikinta da arzikin da yake cikinta, kuma ya halatta wa ɗan adam ya ci arzikin da yake cikin ƙasa, sai ya ƙara jan hankalin ɗan adam cewa to ya sani fa makomarsa zuwa ga Allah take. Wannan gurin da Allah subhanahu wataala ya ajiye ka a ciki ba nan ne gurin zaman ka ba. Ka sani guri ne na wucin gadi, za ka zo ka tafi, ba gurin zaman ka ba ne na dindindin. Dan raba ka akai a gun zuwa wani lokaci a ɗauke ka, a kai ka inda ya kamata a kai ka, ka je inda ya kamata ka ci. Amma nan hanya ce ta biyo ka aka baka gurin hutawa. Ala anna fi hadha almaskan ghayru mustawtinin wala muqimin. Allah ya sanar da mutane cewa gurin zaman nan da suke ciki ba guri ne da zai zama musu garin zama na har abada ba, ba guri ne da za su zauna sun samu gurin da za su rashe su miƙe ƙafa ba. A'a, bal dakhalnahu abiri sabilin, mun shigo wannan guri ne a matsayin masu wucewa ta kan hanya. Ya wazo wucewa, ka buƙaci ka huta, ka yada zango, a baka masauki ka huta, dan gobe ka ɗauki kayan ka ƙara gaba. Haka rayuwar mu take. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa Abdullahi ɗan Umar, kamar yadda yake cikin Sahih Bukhari, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kama kafaɗarsa, ya dafa kafaɗarsa, ya ce kun fi duniya ka annaka gharib aw abira sabil. Ka zamo a duniya ka annaka gharib, kamar kai bako ne, aw abira sabil, ko wanda zai zo ya wuce. Wa khudh li sihhatika li maradika wa li mautika wa li hayatika wa mautika li hayatika wa hayatika li mautik. Kai aiki lokacin da kake da lafiya saboda lokacin da zai zo same ka baka da lafiya. Ka yi aiki lokacin da kake da rai saboda lokacin mutuwarka. Shi yasa Abdullahi dan Umar ya ci gaba da cewa yana wa'azi, idza asbahta fala tantazir al-masa wa idza amsayta fala tantazir as-sabah wa khudh li sihhatika wa khudh li maradika wa khudh min sihhatika li maradik wa min hayatika li mautik. Idan ka kai sa in ka wayi gari da safe, to ka kai tsammanin za ka kai yamma.
Hakanan in ka kai yamma, kada ka sa rai za ka kai safiya. Ka yi aiki lokacin da kake da lafiya domin lokacin rashin lafiyarka. Ka yi aiki lokacin da kake da rai domin lokacin da za ka mutu. Fala yahsunu an nattakhidahu watanan wa mustaqarran. Baya dacewa mu riƙi duniya ta zanto gari na zama dindindin ko matabbata. Wa inna ma dakhalnahu linatazawwada minhu ila daril qarar. Mun shigo wannan gari ne, wato duniya, domin mu ebi guziri saboda gida na tabbata. Ya qaumi inna ma hadhihi alhayatu ad-dunya mata' wa inna al-akhirata hiya darul qarar. Haka mu'minu ali fir'aun yake gaya wa mutanensa, ya ce ya ku mutane na, inna ma hadhihi alhayatu ad-dunya mata, rayuwar duniyar nan fa kawai dan jin daɗi ne kaɗan, wa innal akhirata hiya darul qarar, lalle lahira ita ce gida na dawwama, gida na zama. Saboda haka Ubangiji bayan ya faɗi wancan abin na hore ƙasa da arzikin da yake ciki da albarkatun da yake ciki, ya ce ku ci ku more, amma kar ku saki jiki ku ɗauka kun zo zama ne, ku shantake, ku manta cewa hanya ce ta biyo da ku. Wa ilaihin nushur, makoma zuwa gare take. Fa huwa manzilu uburin la mustaqarru hubur. Duniya gurin wucewa ne, guri ne na wucewa, ba guri ne na a zauna a dawwama a ta wato shaƙatawa ana ta holewa ba. Wa ma'barun wa mamar, maƙetara ce, wurin wucewa ne. La watan wa mustaqar, ba gari ne na zama ba, ba gari ne na dawwama ba. Wannan shine ma'anar wa ilaihin nushur. Ibn al-Qayyim zai zo ya sake dunkule mana abin da wannan aya ta kunsa na jan hankali, na wa'azi, na faɗakarwa, na nuna ƙudurar Allah da kaɗaitarsa, na kiran ɗan adam zuwa ya zanto a faɗake koyaushe, kada wani abu na duniya, na ƙalƙalen duniya su rufe masa zuciya, su toshe masa idanuwa, ya zanto baya ganin haƙiƙanin irin rayuwar da yake ciki, ya saki jiki ya yi ta yin abin da ya ga dama har mutuwa ta zo ta far masa ba tare da ya shirya ba. Allah ka samu dace. Lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.